Halicce mu, yayi mu kuma mu ne za mu samu ciki ma mu haifar da zuri'a, mu samar da ɗan adam. Maza kuma yayi su su ne me? Su ne mataimaka wajen samun wannan zuriyar. Amma mu za mu fitar da ita, mu za mu rene ta, haka Allah ya kaddara. To wannan shine maganar walaisa zakar kal unsa. Ƙarfi da tunani na ƙwaƙwalwa ba iri ɗaya ba ne. Halittar da Allah ya duka a jikin mace da namiji ba iri ɗaya ba ne, amma wajen aikin alheri da aiki na sharri da bawa zai yi wa kansa to duk iri ɗaya ne. Allah zai ba mu. Ya ce wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati ko was sadiqina was sadiqati, gashi nan duka abu da Allah ya yi, muminai maza da mata, masu tsoron Allah, gashi nan masu ciyarwa mata da maza, duka Allah zai ba su ladan tsiri ɗaya, babu abu da za a tauye. Allah subhanahu wata'ala shine ya ce shi baya tozarta aikin wanda ya aiki daga mata ko maza, sashin shi zuwa shashi. Wallazina hajaru, Allah ya ce waɗannan da suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu fi sabili, aka kuma ƙware su, aka cutar da su saboda ni. Ubangiji ya ce wa qatalu wa qutilu, suka kashe kuma aka kashe su, wato suka je wurin yaƙi suka ɗauka kalmar Allah. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce zan ba su dukkan kafara aikin su, zan musu wanda suka yi ba daidai ba kaɗan kaɗan, zan yafe musu a ranar alkiyama. Ya ce zan ɓoye su, zan musu afuwa. Wala udkhilannahum jannatin, Allah ya ce sannan zan shigar da su aljanna, jannatin aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, kuma ƙoramu da suke gudana a ƙarƙashin wannan aljannatan, sawaban min indillahi, ya ce sakamako ne daga Allah subhanahu wata'ala, sakamako na alkhairi. Wallahu indahu husnul sawab, Allah ya ce a wajensa ne sakamako kyakkyawa yake. Dukkan abin da muka yi za mu je can a wajensa ne za mu samu wannan sakamako. A nan Allah ya yabi mutane, ya yabi mata, ya yabi maza, ya yabi waɗanda suka je yaƙi saboda Allah, suka ɗaukar kalmar Allah, ko sun kashe ko an kashe su. Allah kuma ya ce sun ɗan yi wani laifuffuka ƙanana ƙanana, sai ya yi musu afuwa. A ranar alƙiyama za a yi afuwa a shafe shi. Allah sai ya ba su kuma mai sakamako da aljannatai, waɗanda aljannatan nan ƙoramu suke gudana a tsakankaninsu. Duk a sauran za ka ga an sa tajri min tahti al-anhar khalidina fiha abadan a sauran gurare. To Allah Ubangiji ya sa muna cikin su. Allah ya ce la yugharrannaka taqallubuhum fil bilad. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada wannan juye-juyen kai da suke yi a cikin gari, Allah ya ce wa manzon Allah kada abin ya dame ka. Ya ayyuha rasul bima alai ahlul kufri, da waɗannan kafirai abin da suke yi a cikin gari Madina, suna ɗaɗɗaga kai, suna abubuwa marasa kyau, suna zazzare idanuwa, kada abin ya dame ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, kada wannan abin da masu kafirci suke yi ya dame ka fil biladi, a cikin garin Madina. Mata'un qalil, yace jin daɗi ne kaɗan, inji Allah. Thumma ma'awahum jahannama, sannan makomarsu mummunan makomarsu jahannama. Duk abin da suke dina ka ƙyale su, karka damu. Wa bi'sal mihad, Allah ya ce kai co da mummunan makoma, mummunan sakamako. Lakin allazina taqaw rabbahum, Allah ya ce sai dai waɗannan da suka ji tsoron Allahnsu, lahum jannatun tajri, suna da aljannatai da ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, sun tabbata a cikinta, za su shiga su tabbata a cikinta, nuzulan min indillahi, masauki ne daga Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wa ma indallahi khairun lil abrar, abin da yake gurin Allah shine mafi alkhairi a gurin wanda Allah ya zazzabe su, ya taimake su, suke bin sa. Su ne wanda suka yi albirra a duniya, suka bi Allah, suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, suka kyautata. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billah, Allah ya ce a cikin waɗanda aka bai wa littafi akwai waɗanda sun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abubuwan da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da abubuwan da aka saukar musu, ma'ana da abin da aka saukar maka kai ya Muhammad alqur'ani, sun yi imani da shi, kuma sun yi imani da abin da aka saukar musu na daga Attaura da Injila da sauran littattafai. Khashi'ina lillahi, suna masu tsoro saboda Allah.
Duk abin da suka yi sun saka tsoron Allah a cikin ransu. La yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalilan. Ba sa siyan ayoyin Allah da ɗan kuɗaɗe kaɗan, ma'ana ba sa tozartawa saboda son duniya. Sun yadda sun yi imani da littafin da aka saukan maka da wanda aka saukan musu, suna yin imani da shi, suna kafa dalilai da hujjoji da shi. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala ce sakamakon su yana gare shi ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggauta sakamako ne, mai gaggauta sakamako ne, babu Ubangiji, babu wanda ya fi Allah gaggauta sakamako. Idan muka duba a ranar alkiyama, tarin mutane biliyoyi nawa Allah ya halitta tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu, amma gaba ɗaya kun fa yakuna kan a ce kwabo duk kowa an yi. Yuwaffa ilaihim ujurahum, Allah ya ce zai fitar da sakamako, kowanne za a bijiro masa aka masa sakamakonsa ya karɓe shi, da masu karɓa a dama da masu hawa. Allah ka sa muna cikin masu karɓa a hannun dama. Allah shine sari'ul hisab, shine mai gaggauta sakamako a ranar alkiyama. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan da kuka ba da gaskiya, isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri kuma ku yi juriya, ku yi haƙuri ku yi juriya, wa rabitu, kuma ku sassaka ƙungiyoyi wato na kula da riba, na kula da yaƙuƙuwa, wanda kar ku bar duniya ku ta kasance saka-sakai, babu wani kula da dokoki da kula da ɗaura ɗamara wajen fuskantar kafirai. Wattaqullaha, Allah ya ce kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda Allah za ku samu babban rabo a lahira idan kuka zo masa da tsoron Allah. Allah Ubangiji ya sanya mana haƙuri, ya sanya mana juriya akan ibadarsa, ya sanya mana haƙuri akan zamantakewa ta rayuwar duniya. Mu je lahira mu samu wannan sakamako na falalar Ubangiji. Allah kuma Ubangiji ya taimaki ƙungiyoyin musulmi masu jihadi, domin yanzu.